Bara na yi maka wata tambaya a matsayinka na trader. Strategy nawa ka koya kuma ka fara aiki da ita daga last year 2025 zuwa yanzu? Shin strategy ɗaya ce ko biyu ce ko uku ce ko ma dai sama da haka? Sai ka zauna ka mayar da hankali ka fara koyon strategy, kana jin daɗi, kana ganin cewa finally dai ka samu strategy da take aiki sosai da sosai, kuma kana ganin za ka fara samun kuɗi kwanan nan. Amma kana fara yin real trade da wannan strategy ɗin, sai ka fara tunanin cewar anya ko wannan strategy ɗin gaskiya akwai gyara. Kana ganin idan har ka ci gaba da yin trading a haka, ba lallai ka kai labari ba. So sai ka fara faɗa wa kanka gabaki ɗaya wannan strategy ɗin is not good. Win rate ɗinta is so bad, kuma ba ta da wani risk to reward mai kyau. Sai ka fara faɗa wa kanka cewar gabaki ɗaya wannan strategy ɗin ma shirme ce. So daga nan sai ka fara yin tunanin wata strategy ɗin a ranka, har ta kai ga ka fara koyon wannan sabuwar strategy ɗin. Ka koye ta har ka fara ƙwarewa a kanta, kana yin backtesting, kana ganin result mai kyau. Amma kuma daga zarar ka fara yin real trading, sai ka ga cewar gabaki ɗaya ita ma dai kusan the same thing da wannan strategy ɗin da ka baro. Gabaki ɗaya cycle ɗin yana ta repeating ɗin kansa. Na san kana jin kamar da kai nake ko? Kada ka damu, a yau ba wai magana zan yi akan technical analysis ba. Yau zan yi bayani ne akan me yasa yawancin beginner traders suke yawan canza strategy daga wannan strategy ɗin zuwa wannan strategy ɗin, amma kuma still babu wani canji da kake gani. Kuma yanda kalar wannan halayyar za ta yi destroying ɗin gabaki ɗaya trading journey ɗinka. Kuskure na farko da kake fara yi shine tsammani. Kana yawaita tsammani akan wannan strategy ɗin da kake so ka koya. Kana ganin kamar iya strategy ce kaɗai za ta cece ka a wannan trading space ɗin. Yawancin beginner traders ba wai suna faɗuwa ba ne saboda ba su iya trading ba. No, ko kaɗan. Yawancin beginner traders suna faɗuwa ne saboda rashin tsayawa ka yi sticking akan strategy guda ɗaya na tsawon lokaci. Abin da yake faruwa da kai shine maybe ka ga wani yana bayani akan wata strategy, wataƙila a YouTube ko kuma dai wani wajen, kuma ka ga is very confident, sannan kuma is good in that strategy, saboda kalar yadda yake bayani akan wannan strategy ɗin da kuma yadda yake yin aiki da wannan strategy ɗin. So like sai ka fara feeling gaskiyar magana wannan strategy ɗin is a life changing strategy a trading space. So kawai sai ka yanke hukunci akan koyon wannan strategy ɗin. Ka zauna ka fara koyon wannan strategy ɗin, sannan kuma ka ɗan yi backtesting kaɗan, ka fara ganin win rate mai kyau. Kawai kana ganin kana ɗan samun win rate yayin da kake yin backtesting, kawai sai ka ce a lallai wannan strategy ɗin is good, kawai sai ka fara shiga real trade da kuɗinka. Amma kuma kana fara yin trading sai ka fara ganin losses back to back. Waɗannan losses ɗin da kake gani, sai ka fara jin tsoro, kana tantama, kana yin shakku akan wannan strategy ɗin, kana ganin gaskiyar magana akwai damuwa. Maimakon ka tambayi kanka wai menene abin da nake yi ba daidai ba a trade ɗin nan? A'a, no, instead of kai haka, sai ka fara tambayar kanka, ka fara sa wa ƙwaƙwalwarka, gaskiyar magana anya ko wannan strategy ɗin ba shirme ba ce? So kawai sai ka watsar da wannan strategy ɗin da ka fara koya, sai ka fara neman wata strategy ɗin. Na san mostly abin da kake yi kenan. To ka saurare ni da kyau, babu wata strategy ɗin da take yin aiki perfectly a wannan trading space ɗin. Sannan kuma losses da kake gani, wato asara da kake gani, wani babban jigo ko kuma in ce wani babban ɓangare ne na trading wanda dole sai ka yi shi. Domin ko professional traders suna yin asara. Akwai satin da zai zo gabaki ɗaya professional trader ne, ya yarda da kanshi, amma wannan satin gabaki ɗaya loss zai yi back to back. Amma me ya saka losses a trading suke saka yawancin beginner traders su dinga canza strategies? To ɗaya daga cikin abin da na fahimta shine yawancin beginner traders, musamman a nan arewa, mun taso ne daga struggling background. So a lokacin da ka fara yin trading, sai ka fara da high expectation, emotional pressure da kuma tunanin trading zai canza maka rayuwa cikin sauri. Wannan shi yasa a duk lokacin da kai loss a trading, ba wai iya asara kake gani ba, no, kana tunani ko kuma kana ganin kana rasa hope ne na yin nasara a rayuwa. So a lokacin sai ƙwaƙwalwarka ta fara raya maka cewa gaskiya ya kamata a ce ka san abin da kake yi. Sai ka fara tunanin wataƙila idan ka canza strategy za a iya samun dacewa, sannan kuma ka fara ganin kana yin succeeding a trading. Amma gaskiyar ita ce, taking loss back to back baya nuna cewa strategy ɗinka ba shi da kyau. Abin da yake nuna maka shine loss wani ɓangare ne na trading, kuma yana nuna maka cewa har yanzu fa baka gama digesting ɗin wannan strategy ɗin ba, har yanzu baka gama ƙwarewa akan trading ba. Domin kowane strategy da ka gani yana da losing streak, yana da lokacin da za ka yi ta ganin drawdown da kuma lokacin da za ka yi ta shakku, kana ta tantama akan abin da kake yi. Amma kuma kai sai ka kasa jure wannan yanayin, kai ta canje-canjen strategy. Bara na baku wani ɗan ƙaramin labari. Da akwai wani trader da na sani, kamar dai ni da ku, shi ma ya taso ne daga struggling family. So lokacin da ya shigo trading industry, kawai so yake faka-faka ya fara samun kuɗi domin ya ga ya canza rayuwar ahalinsa gaba ɗaya. Strategy ta farko da ya fara koya ita ce ICT. Da farko he feel confident da kuma excitement ganin yadda mentor ɗinsa yake koyar da shi da kuma yadda yake saurin fahimtar abubuwa. Satin farko da ya fara yin trading ya samu win guda biyu, sannan kuma ya yi loss guda biyu. So a haka dai sai ya jure ya ci gaba.
Next week kuma da ya zo sai ya ga loss back to back, babu wani green da ya gani, gabaki ɗaya asara ya yi a wannan satin. So kawai daga haka next week dai ya zo ya yi trading, amma kuma dai is not very confident. Daga nan ana nan ana nan kawai sai ya fara ganin cewa gaskiya wannan ICT strategy ɗin da yake yi, gaskiya kawai it is not working for him. Saboda haka kawai sai ya fara tunani akan ya kamata a ce ya canza strategy. So sai ya canza strategy ya koma wata strategy ɗin, and still kuma cycle ɗin ya ta repeating kansa, ya ta canje-canje na strategy a wannan short period of time ɗin. Bayan shekara ɗaya babu wani canji da aka samu a trading ɗinsa, in fact ƙara talaucewa ma ya yi. Amma fa ba wai saboda bai iya trading ba ne ba, a'a, saboda a tsawon wannan shekara ɗayan bai taɓa tsayawa akan strategy guda ɗaya ya mayar da hankali akan wannan strategy ɗin ko da aƙalla na tsawon wata 3 ko wata 4 ne. Kawai ya ta canje-canjen strategy ne, kun ga kenan ba ma zai samu lokacin da zai fahimci wannan strategy ɗin, balantana ya fahimci abin da yake masa aiki da kuma abin da baya masa aiki ba. Amma a ƙarshe sai ya zauna ya yi tunani, sannan kuma ya ga yana da kyau a ce ya zauna ya fahimci strategy guda ɗaya sannan ya mayar da hankali a kansa. So wannan matakin da ya ɗauka, ya ɗauki strategy guda ɗaya ya mayar da hankali akan wannan strategy ɗin, sannan kuma ya fara yin trading da ita. Duk da cewa a wannan lokacin ma yana taking loss, amma kuma a wannan lokacin ya san abin da yake, sannan kuma ya san loss ɗin da yake ɗauka. Sannan kuma ya san da cewar loss wani ɓangare ne na trading wanda dole sai ya ɗauke shi. Saboda haka a duk lokacin da ya ɗauki loss baya ganin cewar laifin strategy ɗinsa ne. Yana dubawa ne ya gani shin kuskuren da ya yi a ina ya samu matsala wajen executing na wannan trade ɗin. A duk inda ya ga ya samu matsala sai ya rubuta wannan wajen, sannan kuma ya tabbatar da cewa bai ƙara aikata kalar wannan kuskuren ba a haka a gaba. So a haka ya fara kuma sannan progress ya fara zuwa kaɗan da kaɗan. Kuna ji? Babban matsalar ka ba wai strategy ba ce. Ƙwarai kuwa, matsalar ka ba wai don kana amfani da ICT ko SMC ko price action ba ne. Matsalar ka ita ce rashin haƙuri, rashin backtesting, rashin forward testing, rashin journaling, rashin consistency da kuma rashin mayar da hankali da mastering ɗin wannan strategy ɗin taka. Wato bro, ba za ka taɓa gane strategy tana aiki ko ba ta aiki daga iya trade guda biyar da ka ɗauka ba, ko kuma wata ɗaya ko wata 2 da kai kana trading na wannan strategy ɗin, musamman idan kana trading da emotion. Professional traders suna yin judging ɗin strategy ne based on data da suka yi amfani da shi wajen yin backtesting da forward testing da kuma tsawon lokacin da suka ɗauka suna yin real trade da wannan strategy ɗin, sannan kuma suna bin ƙa'idojin wannan strategy ɗin. Amma kuma kai a matsayinka na beginner kana judging ɗin strategy ne based on feelings ɗinka, like yanda kake ji in kana yin trading da wannan strategy ɗin. Kuma wannan yanayin da kake ji, wannan feeling ɗin da kake ji hatsari ne a trading, domin emotion is going to destroy you in this trading space. To amma me yasa ko da strategy yana da good risk to reward, duk da haka kuma sai ka ga still asara kake idan kana amfani da wannan strategy ɗin? Yawancin beginner traders za ka ji daga lokacin da suka fara jin cewar strategy baya aiki, dalili na farko da za su fara kawo maka shine za ka ji suna ce maka risk to reward ɗin shi ba shi da wani kyau sosai. So amma bari na maka waɗannan tambayoyin. Shin kana bin ƙa'idojin wannan strategy ɗin yanda ya kamata, kana yin following ɗin rules and regulation ɗin, sannan kuma kana shiga trade a lokacin da ya dace da kuma sanda ya dace, sannan kuma kana yin managing ɗin risk ɗinka yanda ya kamata? Yawanci na san amsar da zaka bani no ce. To bari ka ji, wai dan kana samun good risk to reward wannan ba zai sa ka yi nasara a wannan trading space ɗin ba. Ko da kuwa kana samun 5 RR ko kuma 10 RR, muddin kana yin trading ba tare da discipline da consistency ba, baba, babu inda za ka je. To amma me yasa? Dalili na farko, kana over trading, sannan kuma kana matsar da stop loss ɗinka. Bayan ka shiga trade ka sa stop loss ɗinka, sai ga kasuwa tana approaching wannan stop loss ɗin, sai ka matsar da shi saboda kana tunanin idan ya ɗan ƙara yin gaba kasuwa za ta zo wani waje kafin a hitting wannan stop loss ɗin, sannan kuma kasuwa za ta koma zai take profit ɗinka, wanda hakan kuskure ne. Sannan kuma kana yin revenge trading. Ka san me yasa ba ka taɓa yin mastering ɗin strategy ɗinka barantana har ka san menene edge ɗinka? Saboda domin kai mastering ɗin strategy fa dole sai ka ɗauki full responsibility na outcome ɗin da ka samu. Sannan kuma kana yin journaling, kana yin review akan inda ka samu matsala, sannan kuma kana ɗaukar mataki na gyara wannan matsalar a gaba. Amma yawancin beginner traders kawai muna yin trading ne gaba gaɗi, ba ka yin journaling, ba ka yin review, ba ka yin tracking ɗin mistake ɗin da kai a baya, sai kai ta maimaita kuskure iri ɗaya. Wannan shi yasa za ka yi ta zagaye a waje ɗaya saboda ba ka koya daga kuskuren da ka aikata a baya. Saboda haka babu wani canji da za ka gani a wannan strategy da kake amfani da shi, kowace kala ce. Kuna ji? Trading fa ba kamar makaranta ba ce da za ka yi graduation faka-faka a ɗauki certificate a baka, ko an tabbatar da ƙwarewarka ko ba a tabbatar da ita ba. Trading skill ne da yake tare da kai a ƙwaƙwalwarka da kuma tunaninka, ba wai a certificate ba. Ba a graduation a trading, sai dai a yi growing slowly. Kuma losses su ne za su taimaka ma wajen buɗe maka ƙwaƙwalwarka a trading. Amma idan har ka ce za ka dinga yin jumping daga wani strategy zuwa wata strategy ɗin, baba, kawai kana ɓata wa kanka da kanka lokaci ne.
Domin kana repeating the same cycle ne, kana farawa ne daga zero, sifili. Wannan ita ce shawarar da zan ba wa kaina da kuma duk wani beginner trader wanda yake so ya zama very successful a wannan trading space. Ɗauki strategy guda ɗaya, ka ba ta lokaci, sannan ka yi digesting ɗinta yanda ya kamata. Ka ɗauki full responsibility. Idan kana yin trading wannan strategy ɗin, ka yi amfani da small risks. Ba wai chasing ɗin kuɗi za ka yi ba. Aƙalla ka yi amfani da 0.5% na capital ɗinka. Ka dinga yin journaling, ta haka ne kaɗai za ka iya gano kuskurenka na baya. Kada ka ji tsoro ko shakka, ka dinga yin review ɗin kowane trade ɗin da ka ɗauka, wala winning kai ko kuma losing kai, musamman idan losing kai. Ka ba wannan strategy ɗin taka lokaci, minimum ka ba ta 6 months. Kada ka yi gaggawa, kada ka ce za ka yi chasing ɗin kuɗi. Ka yi chasing ɗin consistency, kuɗin da kansu za su biyo ka. Gaskiyar ita ce, trading ba zai canza maka rayuwa da sauri cikin sauƙi ba, kuma trade guda ɗaya kaɗai ba zai sa ka zama millionaire ba. Trading zai iya canza maka rayuwa a hankali a hankali idan har ka yi respecting ɗinsa. Amma idan har ka ci gaba da yin jumping from one strategy to another, to mutumina, kawai kana yin gambling ne with hope. A ƙarshe, idan har ka ci gaba da yin distracting ɗin kanka da strategies daban-daban, daga wannan strategy zuwa wannan strategy, to mutumina, za ka yi ta ɓata lokacin ka ne kuma za ka yi ta yin rashin nasara. Amma idan har ka zaɓi strategy guda ɗaya, no matter what people say about that strategy, no matter how bad people talk about that strategy, ka mayar da hankali akan wannan strategy, kai focusing akan wannan strategy, to fa za ka samu discipline, sannan kuma a ƙarshe za ka yi nasara. Domin trading da kake gani kamar ka ɗauki gatari ne ka sari bishiya sau 1000 a wajaje daban-daban. Babu abin da zai faru da wannan bishiyar, kawai dai za ka ɓaɓɓantale ta ne. Amma idan har ka ɗauki gatari ka sari bishiya sau 1000 a waje ɗaya, ko da wannan bishiyar bata faɗi ba, za a ji jiki. Ka daina neman wata perfect strategy, domin babu wata strategy da take perfect a wannan trading space. Kowace strategy da kake gani akwai lokacin da take yin aiki, akwai lokacin da ba ta yin aiki. Abin da kawai za ka yi shine ka ɗauki strategy guda ɗaya, ka mayar da hankali akan wannan strategy ɗin, sannan kuma ka manta da duk maganganun mutane. Domin yin nasara a trading, abin da kake buƙata shine ka mayar da hankali sannan ka jajirce. Ita nasara da kanta za ta biyo ka. Sai mun haɗu da ku in my next video. Allah ya sa mu dace.